Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya wa Allah maɗaukakin sarki da ya bamu dama na gabatar da wannan takaitaccen bidiyo wanda za mu yi bayani a taƙaice, a takaicen gaske, wato game da abin da ya shafi sihiri. Duk da mun yi rubutu a kan shi, to amma tambayoyi sai suka yi yawa. Saboda haka za mu ɗauki wani ɗan ɓangare kaɗan mu wato gabatar da takaitaccen bayani a takaicen gaske. Ala ayyi halin, wato idan aka ce sihiri, wato a yaren Larabci ana ganin duk wani abu wanda za a canja ainihin haƙiƙanin shi zuwa wani abu na daban wanda zai iya bada mamaki. Wannan shine kalmar sihiri a wato a Larabci. Amma in ka ɗauka a shari'ar Musulunci, ka iya cewa sihiri shine wani abu wanda za a duk wani abu wanda za a yi a canja haƙiƙanin shi, wato a samu faruwan wani abu, shine rashin lafiya ta jiki ko rashin lafiya ta zuciya, ko kuma wato ainihin raba wani da wani, ko kuma wato ainihin wato har ta kai zuwa ga kisa. Wannan shine wato matsayi ko kuma fassara da addinin Musulunci ya ma sihiri. To amma malamai sai suka wato ainihin raba sihiri zuwa kashi-kashi. Wato za mu ɗauki wasu kaɗan daga ciki mu yi bayanin su. Na farko wato shine akwai sihirul marda, wato sihiri na wato ainihin rashin lafiya. Mutum ne wato dan an ga yana irin wata rayuwa ko kuma yana a wani hali ko kuma wani yanayi na wato ɗaukaka, sai a mai sihiri, sai a sa masa rashin lafiya. Misali, mutum ne yake kasuwanci yana ci gaba, wato yana samun ɗaukaka, sai a je a masa sihiri, sai a sa shi duk lokacin da ya je wajen wannan aikin nashi ko lokacin da ya je wajen wannan kasuwar nashi, sai a sa mai rashin lafiya, sai ji ciwon kai ko zazzaɓi mai ƙarfi ya kama shi ko wani abu da ya kama da haka. Wato duk wani abu da za a iya sama mutum rashin lafiya. Ko kuma mace ce, kila wani ne ya neme ta bai same ta ba, saboda haka sai ya je ya mata sihiri, sai a haɗa kai da aljanu a yi mata sihiri, sai a sa mata wato ainihin wani rashin lafiya wanda in dai tana tare da mijin, ciwon kai ba zai ƙare ba, zazzaɓi, ciwon mara, ko kuma wasu abubuwa da suka yi kama da haka. Ma'ana ko da yaushe tana rashin lafiya, amma da ta dawo gidan iyayenta kuma shikenan, sai a samu rashin lafiyan wato ya tafi ko kuma wato ainihin ta samu sauƙi. Wannan shine ɗan takaitaccen bayanin da zan iya yi game da abin da ya shafi sihirul mard. Akwai sihirul junun, wanda wannan shine mafi haɗari, wato a haukatar da mutum kenan, wanda wannan ai ma'arufi ne, yana faruwa a wurare da yawa ko kuma a wato halin rayuwa da yawa. Wato shine sihirul junun, kamar yadda na fara, shine zai zama sai a sa mutum hauka. Sai ka ga mutum ne yake mahaddacin Alkur'ani, to saboda wannan hassadar da aka yi, kamar yadda ai hadisi ya tabbata da Annabi, kullu dhu ni'matin mahsud, wato duk wani mai wato wanda Allah ya ma ni'ima, to sai ya zama akwai wato waɗanda suke mai hassada. To sai ka ga hassada ta yi tasiri a cikin zukatan mutane, sai a kai inda ake kallon mutum yana wani ci gaba ko yana wani mataki na ɗaukaka na rayuwa, wa iyazu billahi, sai a je a yi mai sihiri, sai a haɗa shi da aljanu, sai su je su taɓa mai jijiyoyin wato da suke da alaƙa da hankalin shi, sai kaga hankalin shi ya tafi ya gushe. A wanda wannan yana faruwa da yawa. Wata mata ce za a yi mata, wata mace ce za a yi mata sihiri ta haukace. Wani yaro ne za a yi mai sihiri ya haukace don ya rabu da wato baban shi ko kuma iyayen shi ko wani abu makamancin haka. Sannan akwai sihirul mahabba, wanda shi ma wannan yana faruwa da yawa, kuma wato sihiri ne shi ma da yake da ban mamaki da kuma ban al'ajabi, domin kuma ka iya cewa kuma yana da haɗari, domin sihiri ne wanda za a yi ba soyayya, ko kuma a sa wata soyayya wadda ta wuce ta hankali ko ta wuce ta tunanin duk wani mai tunani, sai ga mutum ya zama kamar wani kare. Akwai wanda suke yi wanda za a ce ma sai ka je ka kawo zuciyan kare, ko sai kin kawo zuciyan kare, da zuciyan kare za a yi amfani a yi mutum sihiri ya zama yana wata soyayya. Wani magani ne za a je a haɗa da zuciyan kare, a haɗa wasu abubuwa wanda ba sai mun faɗa ba dai, sai a je a ba mutum abinci a nama ko a wani abu makamancin haka, sai a ba mace ko a ba namiji ko a sa mai a soɓo ko a wani abu. Idan ya ci wannan abun, duk wulaƙancin da za a mai, yanda kaga kare haka zai koma, yanda ka san kare haka mutum zai koma. Sai ya ga an mai wulaƙanci, an mai wulaƙanci, iya fushin da zai na minti 1 ne. Da ya gama wannan fushin shikenan, sai ya ga ya dawo an ci gaba da mu'amala da shi kamar shi ba a yi mai wulaƙanci ba.
An sa wata soyayya ta wuce hankali. Kai da kaga abin da yake faruwa ka iya cewa wannan bai yi kama da hankali ba, ko kuma bai yi kama da soyayya ta Allah da Annabi ba. Ai soyayya ta Allah da Annabi babu wulakanci ko kuma cin mutunci a cikinta. To amma in aka yi mutum irin wannan sihirin, wa iyazu billahi, sai kaga wato ainihin mutum ya shiga cikin wani yanayi. Sannan a daidai nan zan ɗan yi takaitaccen bayani cewa shine mutane suka su sani game da abin da ya shafi duniyar aljani. Aljanu duniya ce mai girman gaske kuma mai faɗi. Aljanu suna yin kuma abubuwan da duk ba a tsammani. Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya faɗa cewa aljani yana yawo a cikin jikin mutum, a cikin jijiyoyin mutum ko a cikin jinin mutum kamar yadda jini yake yawo. Duk jijiyan da za take iya shiga jini, to aljanu suna iya shiga. So da haka su ma aljanu suna koyan likitanci. In suka koyi likitanci su ƙware, akwai aljanin da yake aljani ne na ido. In aka je wajen boka a makantar mutum, to dole zai nemo bokan, zai nemo wato likitan ido. In ma shi abokan bai da shi, to zai sa a nemo mai likitan ido. To ga aikin da za ka yi mana kaza kaza, shi kuma sai ya ce ga sharaɗin shi, a mun an mun kaza, ga a sakamakon da ake bani. Kamar yadda ka san duniyar mutane suna yi, in ka je wajen likitan ido zai ce ma kaza da kaza za ka biya a ma aikin ido ko wani abu makamancin haka. To wannan shine. Sannan akwai sihirul nazif. Shi kuma wannan zaka ga mafi akasari ya fi faruwa a cikin mata ma suke yin shi. Kuma babban haɗarin ma shine yanzu mafi akasari za ga wani sihiri ne, wata sihiri ne aka yi mata, amma sai ta kasa ganewa, ko da shi tana cikin jini ko kuma har a fahimci cewa infection ne. Sai a je asibiti a yi duk wani magani, duk wani likita da za a gani wato da ya shafi ma'aurata an gani, amma sai ka ga wato wannan matsalan bata kawo ba, ta samu wani mummunan infection ko wani mummunan zubar jini wanda ya wuce misali. Tsawon shekaru ana ta magani, ana ta magani, yaƙi. To shi ma irin wannan zaka ga sihiri ne wanda za a zuban mata da jini. Ina ganin za mu takaita bayani. Insha Allah a bidiyo na gaba wato za mu kawo sauran wato rabe-raben sihirin kuma mu yi bayani a kansu. Wassalamu alaikum.